Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Kuma yanzu haka a jihar Nasarawa ina tare da Dogo Mai Takwasara, wanda ya ce saboda laifin da ya zaɓi ya tsaya hannun hagu na. Kullum a hannun dama yake tsayawa, amma wannan shekarar a hannun hagu ya tsaya saboda wai an raka baƙo ya ruga, aka ce ba gaskiya. An raka baƙo ya ruga ba, ana riƙe baƙo ya ruga da gudu, kasan ai akwai matsala, ya ɗauke wani abu ko a gina in kallo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan masoyanmu na wasannin gargajiya, mai magana shine Zamani, ko kace Dogo Mai Takwasara, ko kace Dogon Ginga. Duk dai ɗaya ne.
Ba sa'an yaro ba.
Na Ginga ba sa'an yaro ba.
Haka suke cewa kalmar nan, wai ba sa'an yaro.
A ba sa'an yaro bane, saboda ko da yaro ko da babba, ko da dama ne ko da hagu ne, in dai yaro dan dambe ne, ban ce wata sana'a ba. To sai dai abin da Allah ya yi. In ka sha yau, gobe ba za ka sha ba. In ni sha yau, gobe ni ma sai dai ta Allah jibi, ko ba haka bane? Amma dai fa kami a jini ɗaya, to ka bibiya abin da zan yi, killan sai ya fi 10 kami a mun ɗaya.
Kawai.
Ni fa alƙawari ne na Ubangiji. Ina faɗuwa ga harkar dambe, amma fa da an faɗuwa ta yau, to a bibi lokacin da zan ƙara faɗuwa a gaban nan da zan yi baya. Har gobe, har kwanan gobe, raƙumi ka tsufa da ƙarfi.
Da ƙarfinka.
In dai dambe ne, ƙarya ne, har yanzu bana da wani tangarɗa, bana da wani rauni a harkar dambe, sai dai abin da Allah ya yi.
Kawai sai dai a je a huta a dawo.
Sai dai abin da Allah ya yi, a koma gida, a je wurin iyaye, a ɗan taɓa aikin gona, a sa albarka, a fito. To an fi fitowa da kwalitin da ƙarfi da ƙarfin gwiwa. Allah ka ba mu sa'a.
Dogo, tun da kai wannan magana, kafin mu je cikin hira, fara musu wani radi. Na ce wa 'yan kallo a wata kalma da kace duk wanda zai dan mana kai dai cewa fata yake ya fita ya kuɓuta, ba wa ma ya bige ka ba tukunna. Wani suke cewa Alasan, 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 me zaka ce akan wannan?
Haba, dambe ce fa.
Yawa.
Ko ba haka bane? Ni ba bari na yi ba. Kuma in baka manta ba, in dai baka je ba ma, ka san ai mun ajo dai ai Alasan ya je. Kuma ɓangaren arewa gaskiya na ga halaccinsa, kuma ya mun ƙoƙari ya gwargwado. Amma a ranar an tashi irin damben safe, yamma ta yi sun yi dambe da Dogon Dogo lokacin damben 200,000. Allah ya kawo kisa, Dogon Dogo ya buge shi. An zo wurin bayarwan kuɗi, irin ka san Ali Zuma in ya zo sai ya riƙe ka, ya riƙe wannan abokin damben ka, zai ba kuɗi, duniya na gani. To haka muka yi, ni riƙe ma ya nace to Alasan ka yi ƙoƙari, sannan ka nuna min ɗa ne kai a arewa, amma fa a gobe ma baya hana ka tuɓe fa yan kama ka, saboda ka san akwai adawa tsakanin da kai ɓangaren dambe.
Yawa, ɓangaren.
Amma in ba da mai ba wani alaƙa ta da kai wanda yake gashi na adawa ne.
Zumunci.
Sannan kuma a damben ma adawa ta da ni da kai cikin fili ne. Ana mai da tufafi, shikenan gaba ta ƙare, kuma a jira gobe. Amma fa yana nan kan baka har gobe, har kwanan gobe.
An zama abokai.
In dai gaggaban rama ba, to mun daina dambe ko kuma ni na daina dambe, amma yana nan kan baka, ban sare ba, ban kuma ban kariya ba ko kaɗan.
Allah Ali ya ce kowa bai shiga dan masauta ba, kai baka shiga ba, Dogon Kyalle bai shiga ba, a Garkwacin bai shiga ba, amma ido ya tafi akan Ali.
Da.
Me yasa Ali, Ali, Ali ba ta magana cewa Dogo Mai Takwasara? Me yasa ake ta magana Ali? Kai ana ka tunanin menene yasa ake ta magana?
Eh, to ai dole ai magana Ali, ka gane ko? Ai Ali shi ma in dai ka bibi dambe, ka san Ali bayan mu yake. Sannan lokacin da muna lokaci Ali ai ba a san shi ba sai daga baya. Sannan duk wanda ya san Ali ya san da bakin Kaduna ne zuwa Kano, nan ne sunansa ya fara fita. To lokacin da ya fara zuwa Kaduna, lokacin da ya zo Kano, ai mu iyayen gidajensa ne. Mun je Kano ba ɗaya ba biyu ba ko da ya je Kano, mun je Kaduna ba ɗaya ba biyu ba ko da ya je Kaduna. Kuma har yanzu muna nan muna yi fa. Kuma in ka bibi abokin dambe na a wanga lokaci, babu sa'anni na. Ali Kanin Bello dole ne ya zama abokina saboda ba wani.
Wato kana nufin ana mai surutu ne saboda hannun shekarun bai kamata a ce ya fita da masarauta ba, ya kamata a ce ya ci gaba da bugawa.
Eh, to in ka duba ai Ali shi ma kamin ya fara buge, ai ka san na mai banna da yawa, ko ba haka bane? Sannan kuma Ali yanzu don ya buge ni ai ba wani abu bane. Sannan fa yanzu fa muna nan kan baka, yau in Ali ya buge ni, gobe zan iya buge shi. Ba ruwana da ƙarfin sa, shi ma ba ruwansa na ko rashin kauri na. Duk wanda Allah ya ba sa ni da shi, kowa na iya buge kowa.
Kawai.
Dan mu da Ali haka yake, amma fa Alasan fa, Alasan fa ina nan kan baka fa, ka kama jikinka a dai gama damben sarauta Kano, yana nan zuwa.
Zaka zo?
Abba.
Dogo.
Ai dai kama jiki kawai.
Dogo.
Yawwa, nishaɗi ne kawai, Allah ya ba mu sa'a da Eh.
Dogo. In ka haka wallahi ga masanan ka zai ƙara faɗuwa, su ce kaka koma kanan nan kake ta maimaitawa kuma karance.
Kada in koma ina.
Kaka koma kuma.
Duk damben da nake yi da Alasan, Allah na gaya ma ba gadan wasa ba, bana tunani a buge ni, sai da abin da Allah ya yi. Ni fa har yanzu ban fara kariyar dambe ba. Har yanzu, har kwanan gobe, dan dambe wai a haɗa ni da dan dambe a ce na kariya ko ina jin tsoron sa, babu shi.
Kun yi zamani da wani abu ana cewa in ka tafi kana barin baya, wanda a lokacin bahagonka shi ake ganin zaka tafi ka bari, sai gashi kusan kuna so tafiya ku ta zama iri ɗaya, za ku tafi tare, za ku bar damben da shi.
A to ai ina ganin ma kaman ma in bai riga ni ba, ai Bahago ina ganin ko yanzu Allah dai kawai ne ba mu sa'a.
Ko?
Bahago ya iya nashi lokaci, lokacin da Bahago na nashi. A yan ka duba ba Bahago ba, to wayanda suka girmi Bahago ga dambe akwai na gaban sa wayanda sun same ni cikin gidan dambe sun ajiye, ko ba haka bane? Akwai wayanda suke sa'annin Bahago ne, su ma sun ajiye sun bar Bahago. To Bahago ba wai baki ne mai ba, in dai harkar dambe ke, kowa da tsarin sa. Tsarin damben Bahago daban, tsarin dambe na daban, ko ba Haka ba ne, neman tambayar sa daban, neman tambaya na daban. Amma akwai abu ɗaya, in dai yaro ne gare ka, kana ganin mutuncin da kana ganin girman sa, to abun da aka gare ka fa ko ya kawo koke ka bashi, ko kuma in kana tare ko bai kawo, tunda in dai kana son yaro dole ka bashi, ko ba haka ba ne?
Sai ka bashi.
To ni bana da haushin dambe, kuma na bar baya ga Dogon Dogo, shine star yanzu a wannan lokaci. Allah ya da daga sai Sangon.
Kawai.
A ɓangaren Gurma da dai bamu da masu tasiri a yanzu wanda ke iska ke yi da su kamar Sangon da Dogon Dogo, kuma ina nan tare da su 100%, ina nan tare da su 100%. Duk inda Sangon ke dambe ina bayansa, duk inda Dogon Dogo ke dambe ina bayansa, ba gudu ba ja da baya. Duniya ta
Akwai irin su Shagon Jango, ana ganin cewa su ma da su Dogon Bahagon Zayyani kamar su ma fasatattun matasa ne a Jango.
Eh, gaskiya ne, akwai matasa kuma ina yin su sosai. Kaga Shagon Jango, kaga Manun Garkuwa, kaga Bahagon Zayyanu, kaga Bahago Alikawoji, ko ba haka ba ne? Kaga Garkuwar Kurma, kaga Autan na Aisha. Kai, akwai baya fa, Gurma da ba sa karewa. Dan kallo ku saurara, da Najeriya da Niger da Kamaru da Saudiya, ku saurari maganar nan. Gurma da ba sa karewa, in dai ɓangaren dambe ne, sai duniya ta tashi.
Ko?
In dai ana bugawa, ko muna a raye ko ba ma a raye, ka aje wannan lokaci. In muna nan ma, in ma ba ma nan, ka tura duniya kowa ya ji wannan sharaɗin da na faɗa. Wallahi Gurma da ba sa karewa a harkar dambe.
Mu koma wata ƙarin magana. Dogon Kyallu Boka, aminin ka, cewa yayi da kai da shi da Garkocin da kamata ya ce kun aje, saboda ba abin da ya rage muku yanzu illa ku ji kunya.
Gaskiya ne.
Me gaskiya?
Ba magana kunya. Shi Dogon Kyallo ai tsarin sa daban. Sannan kuma ko ga damben mu ai ya san daban-daban ne. Tambaya ma daban-daban ne. Kawai dai yadda yake muna mu dambe shine muna fata Allah ya kawo mana lokacin mu dambe. Amma ai dambe har yanzu an san dambe dambe, kuma an san dan dambe na ƙwarai, an san kuma wanda yake koda ta baki an san buge shi, an san wannan dan dambe ne, gobe mai iya ramawa ne. Ai damben mu da Dogon Kyallo daban ne, dambe na da Garkocin da daban ne, damben Dogon Kyallo da Garkocin da shi ma daban ne, kowa da nashi tsari, ko ba haka ba ne? Garkuwa shi damben sa tsarin sa daban, dambe na tsari na daban, Dogon Kyallu tsarin sa daban. Sannan kuma wannan dambe yadda muka shiga lafiya, Allah ya sa mu kare lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya, da yaran mu da na gaban mu da jikokin mu da kai ga sunan dai yan dambe da kudu da arewa, kowa yana mai fata alkhairi, kuma da kowa ya shiga lafiya, Allah ya fidda shi lafiya.
Ka kamba ma 'yan kallon nan guda, 'yan damben nan guda biyu, Dogon Dogo da shi da Sango, amma har yanzu ana ganin cewa wai ba su iya dambe ba har yanzu.
Ah. Shin baka san lokaci ba?
Eh.
Ai shi lokaci ko ƙarya ka buga gaskiya ne ai.
Kawai.
Shi lokacin nan ko ƙarya ne ka buga gaskiya ne. Sannan kuma in mutum yake ba su iya dambe ba, to mu ba mu san ba su iya dambe ba sai sun shigo filin daga. Nan za a nuna ma an iya ko ba iya ba.
Ko?
Mu kan daidai muke ganin sa, saboda menene daidai muke ganin sa? Abokin wasan ka yazo ka taka, na bayan ka suna fatan Allah ya baka sa'a, kuma sai sa'an ta zo, kaga mu an gama da mu.
Ita ce iyawa.
To in dai Dogon Dogo ne da Sangon da Garkuwar Kurma da Shagon Jango da Dogon Bahagon Zayyanu da Manun Garkuwa da kai suna nan Autan na Aisha, kai ba sa karewa. Kawai dai bari in tsaya ya wurin.
To, ban ƙara kullewa da saƙon nan. Alasan zan kauce, Dogo zai ce yana da saƙo. Zan yi sallama ya abu Dogo ya ƙarsa saƙon nan shi kaɗai. Haka nake, idan saƙo ne wanda ba ruwa na a ciki, ba ni ba ne ba, gefe nake koyawa. Suna Abubakar Adam Funtuwa, zan bako da Dogo ya masallama ya kaje wasu Alasa saƙon nan kafin mu tafi. Ga yawa Alasa saƙon shi.
Ta assalamu alaikum warahmatullahi To Alasan yaro na, ko in ce jika na, ko in kuma in ce dai to gashi nan dai jika ne gaskiya.
Alasan saƙon Alasan nan.
Ko ba haka ba ne? Ba komai, wasa ne, kuma yadda kai muna hakan nan mu ma haka mun kawa na gaban mu. Ba komai ba ne. Dan wasa inda ya kai dan wasa, wai don an buge shi ransa baya ɓaci. Babban dan dambe in kana naka lokaci, lokaci ya ƙare, kaga yaro na biyun ka baya yana samun sa'a ka, in dai kai mai zuciya ne, mai tunani ne, kar ka damu, kar ka sa wannan abun garanka, saboda kai ma ka yi ɓanna can baya. To don yaro ya tashi ya cimma na gaba, ba komai ba ne da ya buge shi. Biyan buƙata dai ka tashi ba rauni ko targaɗe ko kariya. In dai ana yi yau da gobe, to babban ma zai iya ramawa. Amma fa a kama jiki, ina nan tafi, ina nan baya, a kama jiki. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Don haka Allah ya ba mu sa'a da rabo, Allah ya ba mu sa'a da rabo, Allah ka ba mu sa'a da.